Man fetur na taka muhimmiyar rawa a kan rayuwar al'umma a matakai daban-daban. Ƙarancin man fetur ɗin da ake fama da shi tun shekarar 2017 na ci gaba da zama abin damuwa tsakanin masu ababen hawa da sauran masu amfani da man. Ana zargin cewa munanan halayen wasu daga cikin masu gidajen mai da suke haɗa kai da masu cuwa-cuwar man ne ke ƙara ta'azzara matsalar. A wani gidan mai da ke cikin birnin Kano, kamarar labaran NTA ta samu nasarar ɗaukar hoton wata mota ƙirar Golf 3 da take iya shan man fiye da naira 20,000 a tashi guda. Hakan ya sanya sauran masu shan man da ke kan layi suka bayyana cewa na ƙara ba wa 'yan cuwa-cuwa dama da kuma sanya jama'a cikin matsalar mai.
Amma abin ban mamaki, wasu motoci da muke gani, za ka ga mota guda ɗaya amma ta sha mota na 40,000. To sai mu ne ba mu sani ba irin ƙiran motoci ne wa shan mai 40,000, 50,000.
A'a, kai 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 kai, na bai fi 7,000, 6,000 ba, sai a cika mata tanki.
Haka zalika, a wani gidan man da ke kan titin Murtala Muhammad, 'yan cuwa-cuwan mai ne suke cin karensu ba babbaka, inda su ne suka cike gidan man suka hana masu motoci sakat. Wani abin takaici, a gidan man na Owando, masaya ne suke yin faɗa da masu aiki a gidan man, inda wani daga cikin ma'aikatan gidan man ya daki masayan man har ya samu mummunan rauni.
Wallahi garin shan mai ne kawai. Shi da suka saka wani bakin gate ya riƙa ciwon mutane mutunci.
Ka shigo ne ba daidai ba?
Ba wani magana na shigo daidai ba. Kowa alfarma suke karɓa a hannunsa suna shigar da shi. Ni ma na biyo baya. Ni saboda ni yancin kaina na sani, ba zan biya ko sisi ba, na shigo, shi yasa ƙarfe bubbuga mun.
Nawa ake biya a shigo?
Suna biya ne daga ₦100 zuwa naira 1,000 ma suna iya biya, ya danganta da girman mota.
To kai ake tsammanin ka biya ka maka wannan illa?
Eh. Ha kawai suka saka yan iska suka tare gate.
Wani mataki za ka ɗauka yanzu?
A ni mataki kawai abin mu haƙira kawai shine.
Labarin NTA zai ci gaba da bin diddigin wannan matsala da fatan ganin ta. Abba Hamis Sani, labarin NTA. Petrol, also known as premium motor spirit, plays a significant role in life of people in various ways. The scarcity of such product, which is being experienced since the last quarter of last year, has been a major source of concern to both motorists and other consumers. It is being alleged that the problem is persisting due to the activities of black marketers who connive with some filling station operators. At one filling station in Kano metropolis, NTA News camera captured a scenario where a Golf 3 car, which consumes more than 20,000 naira worth of petrol, these other buyers on the queue decried as another strategy by black marketers to sustain the scarcity.
Those are people that they are doing chua chua. They are the one that causing the problem of the fuel. At least a motor supposed to take at least highest 50 liter, 60 liter, but some people are taking almost 150 liter.
Honestly, fuel is still scarce because all we keep on hearing in the news that fuel are now available, but you see, we have to queue for over an hour just to get fuel. I'm not buying much, just 5,000 naira fuel.
We plead to the government that they should add more fuel. They should release it to stations so that we can be coming and buy and go.
In another filling station along Murtala Mohammed Way by Sani Marshall Road, the black marketers were having a field day, as they constituted the largest part of the buyers, which make it difficult for motorists to get the product. Most alarming is situation where buyers engage in physical fight with Owando filling station attendants, in which one of them was severely beaten to a pulp.
Wallahi garin shan mai ne kawai. Shi da suka saka wani bakin gate ya riƙa ciwon mutane mutunci.
I am here as they are collecting money before bringing buyer inside. One of their staff beat me and their manager supported him.
NTA News will continue to follow up this situation as Nigerians look forward to seeing its end. Abba Hamis Sani, NTA News.